Mutum ya yarda da mala'iku, halittar su Ubangiji ta ala ya halicce su daga haske kamar yadda manzon Allah bayyana cikin ingantaccen hadisi. Sannan ya yarda cewa babu wanda ya san yawan su sai Allah. Sannan mabambanta ne su ta fuskar girman su. Akwai babba, akwai ƙarami, akwai wanda yake ya fi wani girma, akwai mai fiffike biyu, akwai mai uku, akwai mai huɗu, akwai mai sama da haka. Alhamdulillah fa samawati wal ard ja'il al malaikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba' yazidu fi khalqi ma yasha. Ubangiji ta'ala ya halicce da wannan bambance bambance a tsakanin su. Sannan kuma su din ba sa kasantuwa da kasancewar su mata ko maza. Haka Ubangiji ta'ala ya yi su jinsi ɗaya, ba kamar kowace namiji. Sannan kuma ko da wani lokaci cikin da'a da biyayya, ba ta saba wa Ubangiji. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Haka Ubangiji ta'ala ya siffanta su, ba kuma da ya san adadin su sai Allah. Tun da dai ga Baitul Izza daki ne daidai da Ka'aba a ƙasa, haka daki yake shi kuma a sama. Ina nufin wajen yadda Ka'aba a nan muke mata tawafi, mu je kuma mu sallah mu kusance ta, haka kuma Baitul Izza a saman duniya ta farko mala'iku ke shiga cikin ibada. Manzo Allah ce a kowane yini mala'ika 1000 ke shiga cikin ibada, in sun fita gobe sababbi ne daban. Tun da aka halicci duniya har ya zuwa yau, har zuwa tashin kiyama. Kaga lalle mala'iku ba kaɗan ba ne. Wata rana ce amsat sama'u wa hukka laha an ta'id. Lalle an ji sama ta yi wani tsara. Manzo Allah ce ya dace ta yi tsara din, domin babu wuri daidai masa ta goshi a sama sai akwai mala'ika yana yi wa Allah ibada.
Allah.
Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa ma hiya illa dhikra lil bashar. Mutum ya da mala'iku ta wannan fuskar. Imani da mala'iku kashi biyu ne: imani bihim jumlatan wal iman bihim tafsila. Idan an ce imani da su a jumlace, mutum ya yarda da waɗannan sifofi da suka yi tare, kasancewar su masu yawa, kasancewar su halittun su daga haske, kasancewar su ba ta haifayya, ba ta da irin yadda muke yi, kasancewar su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan a jumlace duk haka mala'iku suke. To amma suna da sifofi kuma tafsila, shi ne sanin sunayensu. To waɗannan akwai mala'iku sanannu waɗanda Qur'ani ko hadisi ingantacce ya bayyana sunansu. To wajibi ne mutum ya san su da sunansu. In ma an bayyana aikin su ta hanyar nassi, mutum ya san su da sunansu da aikin su. Misali, mala'ika Jibril, kaga Jibril suna ne wanda shi ba mala'ika wannan aikin su ne zuwa da wahayi wajen annabawa. Sannan Mika'il, kaga Mika'il suna ne na shi, aikin su shine shi aka wakilta wajen tattara ruwan sama da kuma fitar da tsirrai. Sannan kuma akwai Israfil, wanda suna ne na shi, aikin shi ne busa. Sannan kuma akwai Malik, suna ne na shi, aikin shi ne shugaban mala'iku suke tsaro a ƙofar wuta. Wa nadaw ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, qala innakum makithun, laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharakum lil haqqi karihun. Akwai Munkar, akwai Nakir. Hadisin da ya tabbata cikin Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba. Saboda haka dukkan mala'ikan da ya tabbata da sunansa da sifarsa da aikinsa, sai mutum ya tabbatar da shi da sunansa da sifarsa da aikinsa. Waɗanda ku ba faɗa ba sai mutum ya yi shiru, kada ya ƙirƙiro wani suna ya sanya wa wani mala'ika. Idan an ce na hadisi, mutum ya kare ya kasa kare kanshi ko ya kawo hadisi amma rufa rufa irin wanda ba a fito. Sai a ce to ka kame bakinka, kar ka yi alqawlu ala Allah bila ilmi. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu. Da haka al-iman bil mala'ikati yakunu ijmalan wa yakunu bit tafsil. Al-iman bihim ijmalan, yadda da waɗannan sifofi na ke tarayya. Al-iman bihim tafsilan.